Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Abu Khalifa, kashi na 11 na marubuciya Momin Musin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Lafiyar goshi ya cikin kusa kamar zai yi bindiga, shi ya gaji da wannan bala'i. Wannan wace irin yarinya ce? Kin ga ki bar kukan nan haka idan ba so ke yi ki sake jefa kanki cikin wani ciwon ba. Tashi mu je ban ɗakin. Kama hannuna idan ba za ki iya tafiya ba. Me yasa ban mutu ba? Da daina ci gaba da wannan rayuwar lagara a ce na mutu. Wata uwar tsaba ya dankara mata wadda tuni ta kiɗime, dan tunda ta zo duniya ba taɓa yi mata irin haka ba. Jikinta ne ya karkarwa, tana shashsheka, ta yi wata irin tsorata. Rinsa idanta ta yi ta dunkule hannunta a waje ɗaya alamar roƙo. Shin kuka sosai ta ce, na roƙe ka, na haɗa ka da Allah. Ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, ka daina min wannan tsawon, ba na son ta. Ta ƙarasa da kuka tana kirma, duk jikinta rawa yake. Wani irin tausayinta ne ya ji ya rufe shi, dafe kanshi da yake jin kamar zai tsage. Ya rasa abin yi, bai sanya zai bullo mata ba. Sun jima haka, ita tana kankama da jikinta tana sauke numfashi, shi kuma yana dafa da kansa. A hankali ta dago tana jan iska a bakinta, har lokacin jikinta rawa yake. Cike da tsoro ta ce mishi, ba zan sake maka gardama ba, ka taimake ni ka ceci rayuwata. Idan ka ci gaba da min tsawa mutuwa zan yi. Jiyowa yana durƙusawa bisa gwiwansa, ya riko duka hannayenta da yake jin suna karkarwa. Ya lumshe ido ya buɗe. Cikin sanyin murya kamar ba tashi ba ya ce, ki bar kukan nan, ba zan sake miki ba in har kika bi duk abin da na ce. Kin san ba na son gardama ko? Da sauri ta ɗaga kanta tana makyarkyata kamar wadda aka fito daga cikin firij. Na sani ba zan ƙara ba. Yauwa, sannan ba na son rashin kunya. Ina nufin ba na son na sake jin bakinki ya buɗe da sunan gaya min maganar banza. Ko ki ce mugu ko azzalumi ko mucuci, duk ba zan ɗauki wannan ba. Da abin da na ce to kurin ki yi. Kuma ba na son kokoni. Ɗaga kai kurin take yi, ta koma abin tausayi. Shi kanshi ba zai bai zaci haka daga gare ta ba, ya gano weakness ɗinta guda. Kila ya samu sauƙin abin da kila ya samu sauƙin rashin kunyarta. Kamo hannunta ya hankali suka nufi banɗakin, ya buɗe suka shiga. Da ƙyar take sauke numfashi. Taɓa ruwan ya ji da zafi har lokacin. Duk yanda baya son taɓa jikinta hakan ya gagara, don bai ga za ta iya yin komai ba. Ta bayanta ya zagaya da hannunsa yana warware zaren da aka ɗaure rigar ta baya. Ya kunce maɗaurin bayan. Ya kunce makuncin bayan. Wani iri yake ji a jikinsa don duk bai so hakan ba. Rintsa idon sai daga kallon bayan nata, tawul ya ɗauko ya bata, hankali ta karɓa har sannan hawaye take. Allah kaɗai san gobarar da ke ci cikin zuciyarta, ji take duk duniya babu wanda take ji kamar ta kashe sama da shi. Amma ya za ta yi da shi? Zuwa yanzu tsoronsa take yi sosai, don idan ya ci gaba da yi mata wannan tsawar tabbas wata rana zuciyar ta bugawa za ta yi. Bayan ta ɗaura tawalin a jikinta ta zare wandon. Duk yanda yake ƙoƙarin kai ya kalle ta haka yake ɗan satar kallon ta kaɗan kaɗan. Zuba mata sabulun ya a cikin ruwan. Sannan ya juya yana cewa, to ki shiga ki wankan. Ko ba za ki iya ba, ganin yadda ta zama wata shiru-shiru da ita. Ganin ta yi shiru bata ce komai ba, ya ce ki shiga ko ni zan miki ne, ya faɗa cikin gatse. Bata iya kallon idonsa ba dan gani take har lokacin zare mata su yake yi. Zan yi da kaina. Ya juya ya fita yana ja mata ƙofar. Zubewa ya saman kujerar da ke ɗakin yana jin iska a bakinsa kamar wanda ya tseren gudu. Tsaki yake ji a fili ya ce dukkan jikinta dai da komai nata bai kai na Asma'u ta ba. Kalle ta da Allah, wai ta matata. Sai ya ƙara jin tsaki. Sai surutu yake shi kaɗai yana jin haushin kansa na yanda ya taya ta cire kaya. Ko me ma wani abun taya ta cire kaya, shashashar banza kawai. Kayan ma kila can gidan na cire mata ake. Ya sake jin tsaki ya ɗauko sauran naman da ta rage ya cinye, idan sai yanzu ma yake jin yunwa a cikinsa. Ya sha lemon da bata sha ba. Kayan da ya siyo ya jawo ya buɗe su, dogayen riguna wajen kala 10 masu kamar hijab kala 5, sauran kuma masu mayafi ne. Sai Pakistan riga da wando su ma wajen kala 7, sai jacket da jeans da t-shirt kala 5.
Hijabai guda biyu don yin sallah, sai takalma flat guda uku. Ganin ƙaramar kafa ce da ita yasa ya siyo 36. A tunanin shi za su yi mata. Da abin da ya san za ta buƙata idan sun je Kaduna ba tare da ta fita ba ya siyo. Wata riga mara nauyi ya ɗauko cikin kayan bacci ya ajiye mata gefe idan ta fito ta sa. Sauran kayan ya shirya su cikin jakar da ya siyo. Komai ya saka shi daidai. Har su breziya da fanda za ta saka sai da ya ajiye mata a gefe. Yana wani ya mutsa fuska haka ya ɗauko su ya ajiye. Ya ja jakar can gefe ya tattara gadon ya gyara ɗakin. Duk tarkacen da suka yi amfani da shi ya haɗa kafin ta fito ya ga ya haɗe ɗakin tsaf. Har sannan bata iya kallon shi ba kamar ba ta da laka a jikinta. Ta yi bakin gado ta zauna. Kayan da ta gani ta bi su da kallo bata ce komai ba. Amma tsabar mamaki ta kasa daina kallon ƙananan kayan da ya ɗauko mata sababbi. Cikin ranta sai tsinuwa take auna mishi. Lalle wannan gayan ɗan duniya ne har da wani sufan da siyo to gidan uwar waye san size ɗina. Bacin shakkarsa da tsoronsa babu abin da zai hana bata watsa masa a fuskar shi ba. Ta kuma kira shi da munafiki. Ni ban san uwar da yake ba a cikin ɗakin nan. Shigar sa ban ɗakin yasa ta tashi da sauri da sauri sai gashi ya shigo kamar ya auna ta. Kafin ya je ya siyo kayan da ta ɗauka take kalla tana jinjinawa. A cikin ranta ta ce ɗan iska ashe yana nan yana kallon ƙuguna ni ban sani ba. Ta sake ɗaukowa ta zaro ido tamkar ya auna ta. Kallon kanta a madubi take idan ta kamar zai faɗo ƙasa na shiga uku na. Lalle wannan mutumin ɗan iska ne na gaske. Wane ne ɗan iskan? Kwatsam ta ji maganar sa a bayanta. Rudewa ta yi tana durƙushewa ƙasa tana jin tawul ɗin tana kokawar rufe jikinta domin da har ta fara zare shi. Shi kuwa sai wani kallon banza yake mata. Da ke nake waye ɗan iska? Jikinta rawa ya fara yi tana haɗa hannunta waje biya ta fara kwalla don gani take yi kamar tsawar da zai sake daka mata. Na tuba wallahi ba da ke nake ba don Allah kar ka da ke ni. Kar kai mun tsawar nan ba zan sake ba. Idan sa akan ta ne mata kallon wulakanci ya ce tashi tsaye. A hanzarce ta tashi. Wani irin mugun kallo yake mata sannan ya ja tsaki. Ya ce ɗauki kayan ki saki zo ki yi sallah na san baki santa ba dan ba a koya miki a gida ba. La sallar ce ba na yi wallahi ina yi. A wasu sallah ya shimfiɗa can gefe ya tara sallar sai bar ta a nan. Shafa'i da wuturi ya zuwa lokacin ta gama shiryawa. Sai take jin ta cikin nutsuwa iska tana ratsa ta. Limshe ido ta tana jin wani bacci mai daɗi yana neman ya sace ta. Ta so ki yi sallah. Kuma ki yi sallolin duk da ake bin ki yau. Ga hijabi nan ki gama kuma ga magunguna nan suna jiran ki. Har sauri take yi wajen ɗaga mishi kai. Sallar ta fara yana zuba mata ido ya ga yadda za ta yi. Mamaki ne ya kashe shi yana ganin babu kuskure cikin sallar tata. Kamar TV haka ya maida ta iyakar kirgansa sallah wuri ta rama banda Asabar yau. Jinjina kai yana jin dole ya mata tambayoyi amma ba yanzu ba. Ta jima tana azkar din bayan ta gama sallah kafin ta ajiye hijabin kan kujera. Zare mata ido ya ce ta ninke shi. Ka yi haƙuri wallahi ban iya ninkewa ba. Karɓa ya ninke ya bata ya ce ta sake irin shi. A hankali ta warware yanda ya yi. Ita ma ta maida ya ce yauwa ya yi kyau mu je. Ta bi shi bakin gado ta zauna ya ballo magunguna ya miƙo mata. Tare da ragowar lemonsa ya bata. Ki zuba sai ki buɗe baki na saka miki maganin. Idan kika sake kika yi amai wallahi allura zan kai ki a miki a asibiti. Saurin girgiza kai ta yi a'a ba zan ma ya min ba ka yi haƙuri. Sai da ta zuba lemon ya ce ta buɗe bakin ta ɗaga sama ta buɗe zuba mata dukkan maganin. Zaro ido ta ya ce maza ki haɗe shi ko kuma in rufe miki hancinki. Kamar za ta yi amai haka ta daure ta haɗiye amma ji take kamar a makoshinta suka tsaya. Ita fa a gida jikawa ake a bata idan ma ya zama dole sai ta sha ɗin. Ya jawo hannunta mai kanula ya ce waye ce ki sa mata ruwa? Ka yi haƙuri hannu guda ne ba na iya aiki da shi. Gyara mata ya jona mata drip ɗin sannan ya ce oya kwanta ki bacci. Haka ta kwanta ta ja bargo ta rufe. Shi ya gyara mata har bakin wuyanta ya je ya kashe wutar ɗakin ya kunna ta bakin gado. Rigarsa ya cire rata ya ɗauko bargo cikin wardrobe ya zo ya hau kujera doguwa ya kwanta.
Yana duba wayarsa ya ga ƙarfe 1 na dare. Ta siya wa Nura da direbansa cewar ƙarfe 7 su haɗu a gidan Inna. Yana son su tafi ga baki ɗaya. Ya da sai ya juya ya kwanta, dama bacci yake ji sosai. Ƙarfe 3 dare ya farka ya cire mata drip ɗin. Ganin kanta ya langabe ya gyara mata shi, motsin da ta ji an yi daidai sa ta riƙe a hannunsa. Kafin ya ji ta fara magana a hankali. Ke wace ce kullum kina zuwa cikin bacci na, me yasa kwanan nan kika bari? Kin san halin da na shiga kuwa, ina cikin kuncin rayuwa. Duniyar ta juya mun baya, gare ki nake samun wasu abubuwan da nake jin sassauci a cikin raina. Me yasa kika daina koya min karatu? Idanuwa ya zuba mata cike da madaukakin mamaki kafin a hankali ya zame ya ji ta ci maganar ta hankali, ta ci gaba da maganar ta hankali. Ai na ce miki ne alƙawarin ba zan faɗa kuwa ba, amma ki gaya min yadda zan yi na rabu da wannan mutumin. Baya ƙauna ta, ya takura wa rayuwa ta, cuta ta yake. Ta yi shiru, shi dai yana sauraron abin da take cewa kafin ta yamutsa fuska ta ce, ban taɓa yarda da abin da kin yarda da abin da kika faɗa min ba, amma ta yaya wannan mutumin zai kawo haske a rayuwata? Bana cikin duhu, ko me nake nema ina samu. Ilimin addini ke ce kika tsaya min nake kan iya, amma ba zan gardama da ke ba. Zan yi haƙuri kamar yadda kika ce, in ga iya gudun ruwansa. Na Allah ki ci gaba da biya min karatu, yaushe zaki zo to? Kasa tsayuwa yayi dan a rikice yake ainihin. Ya zauna gefen wajen kanta har sannan hannunsa damƙe cikin nata, domin da ya ƙara zarewa ma sai da ta ƙara riƙo hannun. Sake ya mutsa fuska ta kamar za ta rushe da kuka. Ta ce, wannan ɗin zai koya min karatu? Don Allah kar ki tafi ki bar ni cikin tunani. Ke ce abokiyar hira ta, ke kike warware min da abin da ban sani ba. Yanzu idan kika bar zuwa ya zan yi? Shi fa banda cin zali na bai iya komai ba. Kuma ya za a yi zaman mu ya ɗore bacin ban da alaka da shi? Kin ji, dan Allah kar ki tafi. Ki fahimtar da ni, kar ki tafi. Na ji zan daina yi miki, na ji zan daina ne miki alkawari, amma ki da gare ni. Kuka ta sa wanda ya daidai da tashin ta zaune cikin sauri tana karanta ayatul kursi tare da la ilaha illallah wa da la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuka ta saka tana makalkale hannunsa. Kar ki tafi, ba zan ji daɗi ba in kika bar ni. Ina son ki, bana son ki tafi. Pretty ya bigi kanshi alamun da sunan yana zuwa ba tare da ya shirya ba. Jin sunan da ya kira ta yasa ta zumbur ta dago da idanuwanta. Jajir tana kallon shi, bakinta har rawa yake. Ta ce, me kace? Na Allah me kace? Kamar wani suna na ji ka faɗa yanzu nan. A'a, magana nake miki, baki ji ba, mafarki kike yi ne. Na ji kamar kina kuka yasa na zo nan na tsaya. Ka jin me nake cewa? Girgiza kai ya ce, a na ji dai kamar kina magana amma ban ji komai ba. Wace ce kike mafarkin da ita har kike kuka kar ta tafi ta barki? Girgiza kai ta tana share hawaye. Ban san ta ba ni ma, kuma bata gaya min sunanta ba, ta ce kar na gaya ma kowa abin da yake faruwa. Amma kai ta ce in faɗa maka, me yasa kai zan faɗa maka bayan ban da haɗin komai da kai? Amma tana sake jaddada min kai ɗin jigon rayuwata ne. Me hakan yake nufi? Tana gaya min lokacin daina zuwa waje na yayi tunda rayuwata ta shigo hannunka. Na Allah kai waye? Me yasa ka sace ni daga wajen babana? Me yasa take alakanta ni da kai tun kafin na haɗu da kai? Take gaya mu akwai lokacin da zaka zo rayuwata za ta canja, akwai wanda zan haɗu da shi, shi zai canja ni. Ta faɗa mai tana kuka a hankali. Shi kanshi kwallar ta ciko idanuwan shi domin hakika wannan lamarin Allah ne, ba shirinsa ba ne. Yanayin da yake ji kamar ya jawo ta ya rungume ta saboda wani abu da yake tuna, amma lokaci bai ba da saura. Hannunta ya rigo duka cikin kwantar da hankali ya ce, tun tsawon yaushe kuke tare da ita? Tana jin majina, duk gashinta ya hargitse ya rufe mata fuska, ya sa hannu a hankali ya gyara mata. Ba zan manta ba, tun bayan da na gama secondary school dina. Jinjina kai ya ce, me take gaya miki? Bata fara gaya min wasu abubuwa ba sai cikin ɗan lokacin nan, bai fi shekara 2 da suka wuce ba. Amma sauran lokutan karatu take koya min ahalari, tauhid, tajwid, huruf da Qur'ani. Tunda muka haɗu da kai bata sake zuwa ba sai yau. Jinjina kai kurin yake ya ce, izifi nawa yanzu kike? 35. Mun gama sauran littattafan, shine take cewa ta gama nata, kai ne zaka dora na kai. Ni kuma bana son naka, nata nake so. Murmushi ya kalla agogo, 3:30. Tashi mu yi nafila kafin a kira sallah. Yanzu kai ma ba za ka buɗe mun hasken da ke cikin wannan lamarin ba? Akwai fa abubuwa da yawa da take gaya mun.
Da take gaya mani. Kuma ta ce idan ka zo zan ji. Har ya miƙe ya da kusa da ita ya ce ina so mana. To in kana so duk tambayar da ne maka ka bani amsa. Wani murmushi ya ce ba yanzu ba, akwai lokaci, tashi ki je kiwo alwala. Ya miƙe ya bar ta a cikin tarin tunani. Wai me yake faruwa da ita ne? A da bata san wani tunani ba ko wata damuwa. Amma cikin kwana biyun nan abubuwa suna neman fin ƙarfin kwakwalwarta. Tana nan zaune har ya fito ya dan shakunu ya ce ta so ki alwala. Jiki a mace ta taso ta ɗauki riban ta tattare gashinta. Kallon gashin yake kamar yau ya fara ganin irinsa. Asma'u na da gashi sosai amma ko kusa bai kama kafar wannan ba. Kyansu ma ba ɗaya ba. Na Asma'u na Fulani ne, ita kuma Nadiya na asalin Indiya ne. Hula ta saka ta nufi banɗaki, yana kallo sai da ta yarda sannan ta shiga. Wata ajiyar zuciya ya sauke yana shimfiɗa abin sallarsa, ya shimfiɗa mata tata ita ma. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.